أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله تعالى عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna ƙarshen yammacin Asabar, 2 ga watan 5, hijiran ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, hijira na shekara 1444, wanda ya yi daidai da 26 ga watan 11 miladiya shekara 2022, rana da lokaci da muke tafsirin Alkur'ani mai girma gwargwadon ɗan abin da Allah ya sa muka fahimta bisa fahimtar magabata na ƙwarai. Muna addu'a Allah Ubangiji ya daidaita harshen mu, mu faɗi abin da yake daidai, ya sa mu ji abin da yake daidai, ya ba mu ikon aiki da daidai ɗin. Allah Ubangiji ya kare harshen mu daga faɗin abin da yake kuskure. Allah ya amshi wannan zama namu, ya sanya mana shi a mizaninmu na kyawawan ayyuka. A muna nan cikin Suratu Ali Imran. Karatunmu na rana ita yau, Alaramma ya karanta mana ayoyi guda biyu, amma mun samu mun fassara aya ɗaya ne kawai ko? Ya karanta mana aya ta 28 da aya ta 29. Mun fassara aya ta 28 ko? Inda muka ji bayani akan abin da ya shafi alwala walbara da yadda ya kamata mutane su riƙa mu'amala da waɗanda ba musulmai ba ko? Allah ya ba mu sa'a. Yau Alaramma zai maimaita mana aya ta 29, amma kafin nan akwai wasu 'yan uwa da Allah ya azurta su da samun karuwa na haihuwa. Akwai Mala Abdulhamid, wanda makwabcin masallacin nan ne ta gabas, gida na uku daga masallacin nan insha Allah ta'ala, in ban kuskura lissafi ba, ya samu karuwan ɗa namiji, an sanya masa suna Muhammad Thani. Sannan akwai Injiniya Kibiya, shi ma ya samu karuwa na ɗiya mace, an sanya mata suna Maryam. Kuma gashi saura kaɗan ƙiris mu fara kisan Maryam. To ina jin an yi daidai kenan ko? To duka muna addu'a Allah Ubangiji ya albarkaci abin da aka samu. Masu neman haka ba su samu ba, Allah Ubangiji ya ba su, Allah ya ba su, Allah ya ba su. Waɗanda kuma suka samu, Allah ya ba su yanda za su yi da su ta fuskan tarbiyya. Akwai 'yan uwa masu baran addu'o'i kan bukatu daban-daban, Allah ya sani, Allah ya biya ma kowa bukatarsa. Akwai masu baran addu'o'i saboda damuwa da take damun su, su ma duka muna addu'a Allah ya yaye musu abin da ke damun su. Amma zan keɓance wasu da ambato a cikin masu bukatan addu'o'in. Akwai gwagware wanda ba su bukatan in so samu ne azumi ya kewayo ya same su, to kuma ga azumin ya fara flashing, to suna baran addu'a. Wasu mata ne kuma suna bukatan mazaje, wasu ma zaurawa ne mutanen kirki. Duka dai kowa Allah Ubangiji ya ba su mazaje na ƙwarai, su ma Mazan Allah ya ba su mata na ƙwarai ko? To malam, bismillah. A yau ba nasu ba ne tukunna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رءوف بالعباد.
Allah Ubangiji yake cewa qul in tukhfu ma fi sudurikum aw tubduhu ya'lamhu Allah. Ka faɗa musu, ko dai ku bayyanar da ko dai ku ɓoye abin da ke cikin zukatanku, aw tubduhu, ko ku bayyanar da shi, ya'lamhu Allah, to Allah yana sane da shi. Ko dai ya zama da cewa abin da aka yi magana a bayan mawaddatul kuffar, an ja hankalin mutane akan cewa ka a riƙe su a matsayin majibinta, abokanan sirri, masoya. To ko dai ku ɓoye wannan soyayyar ko ku bayyana, to Allah ya sani. Don wani shi yana son su ɗin, amma saboda ana ta magana, ana ta ruwan ayoyi, amma a zuciyar shi bai gamsu ɗin ba, to amma a bakin shi ba zai iya fitowa ya faɗa ba. To ko ka ɓoye ko ka bayyana, to ya'lamuhu Allahu, Allah yana sane da wannan abin da kuka ƙudirce a cikin zukatanku. Ko kuma kamar yadda Imamul Kalbi yake cewa, ko dai ku ɓoye abin da ke cikin zukatanku na ƙaryata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda munafukai suke yi, za su ɓoye a zuciya amma a zahiri su nuna ana tare. Wasu kuma ba su ɓoye ƙiyayyar ba, sun bayyanar da ita ta yadda suka zo ma har suka yaƙi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To ko ku bayyana ƙaryata Annabi da kuka yi ko ku ɓoye, to duka Allah ya sani. Ko kuma ana magana da su musulmai kenan, ko ku ɓoye soyayyar da kuke makafirai ko ku bayyana, to fa Allah yana sane kuma zai yi hukunci akan haka. Wa ya'lamu ma fi samawati wa ma fil ard, kuma Allah ya san abin da ke cikin sammai kuma ya san abin da ke cikin ƙasai. Kenan idan har wanda ya san abin da ke cikin sammai duk da yawansu, wanda a matsayinka na ɗan adam baka iya imajinin girman sama, balantana sammai gaba ɗayansu. Hakanan ƙasa sai abin da ka sani kawai, wanda ka sanin kuma shine ɗan kaɗan, bal aƙallu min alƙalil. To idan har ka yadda Allah ya san wannan, ashe dan ya san abin da ke cikin zuciyar mutum shine mafi sauƙi. Allah sa kun fahimta. Sammai da abin da ke cikinsu, ƙasai da abin da ke cikinsu, to Allah ya san komai da ke ciki. To har in ka yadda da wannan, to dan a ce Allah ya san abin da ke cikin zuciyarka ai abu ne mai sauƙi. Wallahu ala kulli shay'in qadir, kuma Allah mai iko ne akan dukkan komai. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdaran. Ka tuna musu wata rana wadda kowace rai za ta ga abin da ta aikata a gabace a gabanta. Kowace rai. Wannan yawma ɗin nan kun ya zama ko dai ya zama mansub, haka ne?
Kenan wadhkur lahum yawma, ko kuma wancan abin zai faru ne yauma, ya zama zarf kenan, ko kuma ya zama majrur ne, ai wallahu ala kulli shay'in qadir fi yawma tajidu kullu nafsin. Na fata yan uwana ɗalibai suna fahimta ko yadda za mu yi taujihin i'rabun yauma, tunda a ka'ida ta larabci da muka saba da ita shine yaumu ya kamata ya zo a farkon mene, a farkon jumla. To amma sai ya zo yauma da nasaba, to dole a nemo menene yasa ita kalmar ta sami nasaba ko. To Allah mai iko ne a wannan rana da za ta zo kowace rai za ta ga abin da ta aikata muhdaran a gabanta na alkhairi, wa ma amilat min su'in, hakanan dukkan abin da ta aikata na muni, na laifi, na sabo, to shi ma za ta gan shi muhdaran. To sai aka cire muhdaran na biyu, sai aka takaitu da muhdaran na farko. Kun ga na farko an ce muhdaran ko, amma na biyu fa sai ba ce muhdaran ba, an wadatu da na farko. Sannan kuma na farkon tun da alkhairi ne, faɗin cewa alkhairin gashi nan a gabanka ai mai daɗin ji ne, mai daɗin gani. Shi kuma wancan mummuna ne, shi ma wanda ya aikatan ga abin da zai so ya faru da shi a gaba ko, to shi yasa ba a kawo muhdaran ɗin ba. Kamar yadda Allah ya ce mathalu jannati allati udal muttaquna tajri min tahtiha al-anhar ukuluha da'imun, sai aka ce wa zilluha. To me ake nufi wa zilluha da'imun? Amma sai aka ce wa zilluha, sai aka takaitu da da'imun na ukuluha. To nan ma muhdaran an takaitu da faɗin na min khairin muhdara. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'idan. Ita ran da ta aikata mummunan aiki za ta yi fata, ta yi burin ta so ina ma da a ce tsakaninta da tsakanin wannan laifin da ta aikata akwai amadan ba'idan, makanan ba'idan, a nisan tamma wannan ran wannan mummunan aikin da ta aikata. Wato rana ce wadda yunabba'ul insanu bima qaddama, kuma wa wajadu ma amilu hadira, wa wajadu ma amilu, faman ya'mal mithqala dharratin wa man ya'mal mithqala dharratin. Duk abin da mutum ya aikata in kai ka manta, ahsahu Allahu wa nasuhu. Mutane sun manta amma Allah ya ƙididdige, ya kiyaye, bai manta ba. Wannan aya tana tsoratar da mutane ne. Duk wani abu da kai na alkhairi za a baje maka shi a gabanka kuma a gaban mutane kuma za a gani. Wannan karatun da muke zama muna fata ranar kiyama a baje mana shi a gaban Ubangiji. Wa zai ji nauyi, wa zai ji kunya a baje kolin zaman karatun shi? Amma akwai wurin da zaka ji nauyi in an baje koli. To tun da ka san zaka ji nauyi, ka nisance shi tun kafin ranar nauyin ta zo. Akwai yau matubular sara'ir tana nan tafi. Sarakan mu rena alkhairi kuma kan mu rena sharri, ko na magana ko na aiki. Kada mu samu kanmu cikin waɗanda za su ce mali hadal kitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa wa wajadu ma amilu wala yadhlimu rabbuka ahada. Bayan Ubangiji ya gama mana magana irin ta hankali da za mu fahimci saƙon da yake isarwa, kuma sai ya ƙara mana kashedi, wa yuhadhdhirukumullahu nafsahu. To Allah fa yana tsoratar da ku, yana muku kashedi, yana jan kunnen ku game da azabarsa. Nafsahu ay iqabahu. Allah yana jan kunnen ku, yana muku kashedi, ku ji tsoron azabarsa. Wallahu ra'ufun bil ibad. Kuma Allah mai jin kai ne kuma mai tausayi ne kuma ga bayin shi. At-targhib wa tarhib. Wannan aya tana kunshe da abubuwa guda biyu. Na farko, ana kwadaitar da kai rahamar Ubangiji. Na biyu kuma ana tsoratar da kai azaban Ubangiji. Al-khawfu war-raja, at-targhib wat-tarhib. Kun ga bayan Allah ya gama tsoratar da mutane, Kuma sai ce wallahu ra'ufun. To ka kuma kwantar da hankalinka, in ka yi ba daidai ba ka ji wa'azi ka gyara, to Allah a shirye yake kuma ya gafarta maka. Allah ba ɗan adam ba ne, baya ruko tunda na ce sai na yi. A'a, so yake ka tuba kawai ya yafe maka. Allah mun tuba, Allah ka yafe mana. Allah kada ka kama mu da laifin abin da muka yi da kuskure ko da ganganci. Allah ka gafarta mana zunubanmu. Allah ka ba mu ikon gyarawa tun da sauran rayuwarmu, tun kafin lokaci ya ƙure mana. Na'am.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم.
Na'am.
قل أطيعوا الله والرسول فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Allah Ubangiji ce kul, ka faɗa musu, in kuntum, in dai kun kasance da gaske, tuhibbuna Allah, kuna son Allah, to fattabi'uni, ku bi ni. In ji wane? In ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka ce musu ku bi ni, yuhibbukumullahu, sai Allah Ubangiji kuma ya so ku, wa yaghfir lakum dhunubakum, kuma ya gafarta muku zunubanku. Wallahu ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Kul, ka faɗa musu, ati'u Allah war rasul, ku yi ma Allah da'a, sannan ku yi ma manzan Allah da'a. Fa in tawallau, idan kuka juya kuka ba da baya kuka kangare, fa inna Allah, lalle Allah, la yuhibbul kafirin, baya son kafirai. Kenan wannan na tabbatar mana akwai sifa ta Allah ta so kenan. Allah Ubangiji baya son kafirai, baya son aikin da suke na kafirci, kuma baya son su a matsayinsu na kafirai. To wannan ayoyi guda biyu, na farko ita wannan aya ta farko, qul in kuntum tuhibbuna Allah, za mu dube ta ta fuska daban-daban. Ta fuska ta farko, sababin nuzul nata, menene dalilin saukar ita wannan aya? Akwai zantuttuka akalla kamar biyu zuwa uku. Zance na farko, ta sauka ne akan Yahudawa a lokacin da suka ce nahnu ahibba'ullahi, nahnu abna'ullahi wa ahibba'uhu, mu ne 'ya'yan Allah kuma mu ne masoyan Allah. Sai Allah ya ce to ka faɗa musu ya Rasulallah, in dai da gaske ne suna son Allah, to ka faɗa musu su bi ka. In ko suka bi ka, to Allah zai so su kuma Allah zai gafarta musu. Sun yi hakan? Ba su yi hakan ba. Kenan ba da gaske ba ne suna son wane? Suna son Allah. Zance na biyu, cewa ta sauka ne akan Qurayshawa lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya je Ka'aba, sai ya samu ga Qurayshawa nan sun girke gumaka masu tarin yawa suna bauta musu. Sai manzon Allah ya yi musu wa'azi cewa ya ma'sharar Quraysh, ya ma'shar Quraysh, ya ku taron Qurayshawa, ya ce wallahi kun saba ma addinin babanku Annabi Ibrahim, laqad khalaftum millata abikum Ibrahim. Sai suka faɗa masa cewa wallahi mu muna bauta ma gumakan nan ne hubban lillahi, ba dan muna son su ba, dan muna son Allah, amma muna bauta musu ne liyuqarribuna ila Allah zulfa, dan su ƙara mana kusanci zuwa ga wane? Zuwa ga Allah. To sai Allah ya ce to in kusanci suke nema, tsani suke nema, to ka faɗa musu inda gaske ne Allah suke so, to su ƙyala gumakan su bi ka, kai kuma za ka cincida suka kai su wurin wane? Wurin Allah. Sai Allah ya so su kuma Allah ya gafarta musu. Sun yi hakan? Eh? Wasu daga cikin sun yi ko? Sannan zance na uku shine wasu daga cikin sahabbai ko sun zo suna na cewa su suna son Allah kuma suna son manzon Allah. Sai aka nuna musu cewa son Allah ba da da'awa ake nuna son Allah ba, ga yanda ake gane mai son Allah. To ka faɗa musu in dai Allah kuke so, to ku so annabi, ku bi annabi, ku Ma annabi da'a, to wannan shine zai tabbatar da cewa kuna son Allah kuma kuna son manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda haka wannan aya ita ake ce ma ayatul imtihan, wato aya ta jarrabawa. Kowanne daga cikinmu zai iya fahimtar yana son Allah ko baya son Allah. Idan mutum yana son Allah, mece ce alamar son Allah? To ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fil manshati wal makrah, fil yusri wal usr, cikin abin da ya ma daɗi ko cikin abin da bai ma daɗi ba, sanda kake cikin yalwa ko sanda kake cikin kunci, ka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan na daga cikin kuma bin annabi sallallahu alaihi wasallam shine kuma a yi masa da'a. Na daga cikin san annabi shine a yi masa mene? A yi masa da'a. Ba cika baki ake ba cewa su wane ba sa san annabi dan ba sa kaza, ba sa kaza, ba sa kaza. Wannan ba ita ce alaman san annabi ba. Alaman san annabi shine bin karantarwa annabi sallallahu alaihi wasallam. Mai ashifa yake kawowa cewa ko law kana hubbuka sadiqan la ata'tahu innal muhibba liman yuhibbu muti'un. Da san da kake ma annabi na gaskiya ne, la ata'tahu, to da kama annabi da'a. Saboda ka'ida shine innal muhibba, lalle shi mai nuna soyayya mai so, liman yuhibbu, ga wanda yake so, muti'un, to mai masa da'a ne. In dai kana son mutum to kuma baka son ka bata masa rai, to balantan na annabi da aka ce ka bi shi ko a makance ne ka bi shi. Ba wanda aka ce ka bi shi blindly sai annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wani wanda ba shi ba kana buƙatan dalili, kana buƙatan hujja. Amma annabi fa kai tsaye za ka bi shi, kuma Allah ya aiko maka shi kuma ya ce ka bi shi. Na fata mun fahimta. Kenan idan ka zo kana ta surutu, kana ta cika baki, mu ne masu son annabi, mu ne masu kaza, in ya zama baka bin annabi to da'awa ce kawai, kuma wannan ɗin ba zai amfanar da kai da komai ba. Yanzu ƙaramin takadiri, ba zaɓe ke kunno kai ba, sai ya zama kana ta cika baki a social media, kai ne ɗan waye, kai ne ɗan waye, to kuma baka da voters card. Yanzu duk kun bakin nan naka da nuna kuna son shi, me zai yi? Wanda ya fito bai cika baki da muna yin wana ba, amma da ƙuri'a shi yana nan ya ajiye, kawai jira yake da an ce a dangwala ya dangwala mishi. Wane ne mai son? To wani na nan shi bai yin wancan, bai yin wancan, bai yin wancan, ana ganin bai son annabi, amma ya shirya tsaf sau da kafa yana bin karantarwa annabi. To son annabi kenan. Amma duk wani abu da kaje kana yi da sunan son annabi, halama kana saba ma annabi cikin yin abin, to kuma ina soyayya? Mahaifinka ne ya aike ka wurin amininsa saboda yana son shi, kuma ya ce in ka je ka girmama shi, kai kuma sai ka je ka girmama shi. Abubuwa nawa kai yanzu? Ai in kana son shi ko da ba daidai ba, kai za ka gyara ne, saboda kar a ga mene, kar a ga bakinsa. To annabi in kana son shi ba da cika baki ake son annabi ba, da bin annabi ake son annabi. Mun fahimta ko? Shi yasa Sahal bin Abdullah yake cewa alamatu hubbillahi, sai ce hubbul Qur'an. Mafi girman alamar da ke nuna son Allah to shine son Alqur'ani. Shi kuma son Alqur'ani bai yiwuwa sai ka so ma'abota Alqur'ani. Duk lokacin da kaga a zuciyarka in aka ce wane yana da Qur'ani, kana girmama shi, kana son shi, ba don komai ba sai don mene? Sai don Qur'anin nan. Ko da ko yana ma abin da baka so, amma dai kana accommodating saboda mene? Saboda Qur'ani. To alama ce ta son wane? Ta son Allah. Dan shi Qur'anin maganar wace ce? Maganar Allah ce. Mun fahimta ko? Sai ce wa alamatu hubbil Qur'ani hubbun nabi sallallahu alaihi wasallam. Na daga alaman son Qur'anin kuma to mutum kuma ya riƙa son annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun kuma sanya son annabi yake ko? Bin karantarwar annabi.
Ya ce wa alamatu hubbin nabi sallallahu alaihi wasallam hubbu sunnatihi. Kun ga bin sunnar kenan. Duk abin da aka ce maka annabi yayi, ya zama kana rawan jiki kaga kayi shi ba dan kuma bai sai dan wane? Dan annabi yayi. Ƙoƙarin tambayan to wai me yasa ni ban gane hikimar da ta sa annabi, a'a, ba aikinka ne sai ka gano hikimar da ta sa annabin yayi ba. Yayi to shikenan, ba hususiyarsa ba ce, to yi ƙoƙari ka yi in kana da halin yi. To alama ce ta son wane? Ta san Allah. Ita ce za ta kai ka zuwa ga wancan wurin. Sai ce kuma wa alamatu hubbillahi wa hubbil qur'an wa hubbin nabi wa hubbi sunnatihi. Guda nawa kenan? Guda huɗu. Ya ce to alaman son duka wa'annan abubuwan guda huɗu, sai ce hubbul akhirah, san lahira. To ina masu san lahira suke, sun shirya? Saboda duka waɗannan abubuwan da kake so ɗin, duka sakamakon abin ba za ka same shi ba sai a ina? Sai a lahira. Kuma ka yi abin dan menene? Dan lahirar ta yi kyau. To aiko za ka so a je a haɗu da abin ko? Sahabbai in suka zo mutuwa, waye daga cikin sahabbai yake murnan zai je ya haɗu da wane? Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba Bilal ba ne? Saboda in ya mutu zai je haɗu da wane? To kaman kai ne ka gina sabon gida ka ƙawata shi kuma baka son ka koma. Anya anya baka tsoron EFCC? Ka gina komai da komai fa, kuma gidan haya kake, kuma a ƙuntace. Rigiman NEPA bill da rigiman wancan da rigiman kwata da rigiman wannan, kullum rigima kake, amma kuma baka son ka koma sabon gidan nan. Anya ina is something yake ne? Anya ba wani abu? To mutumin da ya guzurin son Allah da son Ƙur'ani da son annabi da son sunnar annabi, aiko me zai so? Ranan gwargwajewa. To mutum sai kuma son lahira ya ga Allah ya mishi kyakkyawan sakamako. Sai ce wa alamatu hubbil akhirati hubbu nafsihi. Na daga cikin kuma alaman son lahiran kuma mutum ya so kanshi. Na'am? Mutum ya so kanshi. Kun fahimta ai? Ya ce wa alamatu hubbi nafsihi an yubghida duniya. Na daga cikin alamar mutum yana son kansa shi ne ya zama yana gudun duniya. An fara gangarowa inda ba kwa so ko? Ya zama yana gudun duniya. Wa alamatu bughdi duniya. Na daga cikin alaman kuma ƙin duniya, ba da cika baki ake ƙin duniya ba, shine ya ce Allah ya akhudha minha illa zad wal bulgha. Na daga cikin gudun duniya shine ya zama mutum ba zai riƙi komai na duniya ba, sai dai guziri kawai da zai ishe shi zuwa inda yake so ya je. Dunkulallen saƙon shine duk wanda yake son kansa to ba zai riƙa yaki halas yaki haram ba, don wannan abin da yake yayowa kanshi yake yayo mawa. Duk abin da ya tara na haram in ya faɗi ya mutu, magada sun ci halal. Ashe waye ma mugunta? Kanshi ma mugunta. Kuma duk lokacin da neman kuɗi ya tashi daga biyan buƙatu da tara lalurori da ajiyan taron lalura, ya zama kuma burin ya zo na ƙoƙarin tarawa tarawa, to kuma ka shiga cikin matsala wallahi. Dan daga nan ne rowa za ta shige ka, don ka shiga competition, baka so a wuce ka, kuma duk abin da ya shiga account ɗinka baka son ya fita. Haɗama za ta kama ka. Wannan shi zai sa idan aka ce za a canja naira hankalinka ya tashi, saboda ka tara abin da kai ka san ba wanda za ka buƙata ka ci ba ne. Ka tara shi kawai ba hankali cikin tarawa. To duk wanda ke son lahira da son kanshi wallahi ba zai tara waɗannan kuɗaɗen ba. Wani bai san nawa ya tara ba. Kwantena kwantena ne an tara su, To saboda haka shine abin da Abdullahi bin Sahal bin Abdullahi ya bayyana, lalle lalle in mutum yana son ya tsira, to kar ya mai da duniya ta zama ita ce kawai burinsa. Allah ya sa mu dace, Allah ya shiryatar da mu. Wannan kenan. Sannan abu na gaba, to idan kuma Allah ya soka, to kai kuma ka san abin da Allah zai maka. Hadisi ya tabbata cikin Bukhari, idan Allah yana son bawa, Allah zai yi shela ya gaya mala'iku cewa ina son wane dan wane, ko ma ku so shi. Su ce suna son shi. Allah ce ku je duniya ku yaɗa soyayyarsa. Saka duk wanda ke son Allah ya so shi, to ya bi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sau da kafa, to Allah zai so shi. Allah ce qul ati'u Allah war rasul, ka faɗa musu kuma Allah da'a, sannan kuma manzon Allah da'a. Abdullahi bin Ubay bin Salul, ra'sul munafiqin, a lokacin da annabi ya saukar da waccan aya na cewa idan kuna son Allah to ku bi ni, sai Abdullahi bin Ubay bin Salul ya riƙa yaɗa jita-jita cewa inna Muhammadan, lalle shi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ja'alu ta'atahu ka ta'atillah. Yanzu ya zo yana ƙoƙarin ya sanya yi masa ɗa'a kamar daidai take da yi ma Allah ɗa'a. Yana umurtansa, wai yana umurtan mu wai mu so shi, mu ta san shi, kamar yadda Kiristoci suka riƙa san Annabi Isa har suka mai da shi ya zama Allah. Kuma kalimatul haq urida biha al-batil, shi bai so a so annabin ne saboda munafiki ne, sai yake ƙoƙarin ya kawo suka. To sai Allah ya saukar da wannan aya, qul ati'u Allah war rasul, ka faɗa musu ni nace a bi Allah kuma a bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk wanda ya bi annabi, wani tukuici Allah zai masa? Aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kullu ummati yadkhuluna aljanna, dukkan al'ummata za ta shiga aljanna illa man aba, sai dai wanda baya so. Kila wa man ya aba ya rasulullah, wa iya ko zai ce bai san ya shiga aljanna ya manzon Allah? Annabi ce man ata'ani wa man asani faqad aba. Sannan hadisi ya tabbata cikin Bukhari, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana bacci yana kwance, sai wasu mala'iku suka zo. Da mala'ikun suka zo sai suna so su isar da wani saƙo. Sai wasu daga cikin mala'ikun suka ce innahu na'imun, suka ce annabi yana bacci, in mun yi magana ma ba zai san me muke cewa ba. Sai wasu daga cikin mala'ikun suka ce innal aina na'imatun, idan annabi ne ke bacci, amma wal qalb yaqzan, amma zuciyar a farke take, duk abin da muka yi ya sani kuma ya ji kuma zai isa. Shi yasa duk abin da annabi ya gani a mafarki to gaske ne ko? Kun ga zuciyar bata bacci. Sai suka ce to tun da haka ne misalin, sai suka ce musu inna li sahibikum hadha mathalan, to wannan mutumin naku yana da wani misali wanda za a iya buga misalinsa, ku buga misalin mu gani. Sai suka ce misalin annabi sallallahu alaihi wasallam ka mathali rajulin, kamar misalin wani mutum ne bana dara, sai ya gina wani katon gida, wa ja'ala fiha ma'duba, sai ya sanya liyafa, abinci na musamman, buffet malam, aka sanya shi a cikin wannan gida. Sai aka aika wani mutum ɗan saƙo, aka ce ka je ka ce ma mutane su shigo gidan nan su ci abinci. To duk wanda ya amsa kiran ya shiga cikin gidan to zai ci abinci, wanda kuma ya ƙi ya amsa ba zai shiga gidan ba, kuma ba zai ci wannan abincin da ke cikin wannan gidan ba. Sai suka ce to wannan shine kwatankwacin annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai mala'ikun suka ce to ku fassara ma annabi wannan fassaran wannan misalin, idan ya farka zai fahimta zai gane. Sai wasu suka ce ai bacci yake yi, aka ce zai gane, zuciyar shi ba ta bacci. Sai aka ce to misalin shi ne, shi wanda ya gina gidan to Allah ne wanda ya gina gidan aljanna, shi wannan gidan gidan aljanna ne. Shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam shi ne wanda aka aiko ya kira mutane su zo su shiga su ci abincin.
Mu kuma mu ne aka ce mu je mu ci abincin, kuma a yunwace ake ko? Waye ba a yunwace ke da gidan aljanna ba? To kawai me ake so mu yi? Mu ce mun amsa, za mu je mu ci. To duk wanda ya amsa zai ci. Ta yaya za a amsa? Shine a bi annabi. Kamar yadda mai kiran ya ce ku zo ku ci abinci, ka amsa, ai bin shi za ka yi ko? To annabi ya ce yi kaza bi shi, bar kaza bar shi, to ka amsa kira. Amin. Ashe kun ga aljanna in aka samu taufiki abu ne mai mene? Abu ne mai saukin shiga. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kwatankwaci na da al'ummata kamar mutum ne ya zo ya kunna wuta, wutan nan na ci a cikin duhu, sai ƙwari in suka hango wannan hasken ai za su riƙa zuwa, su kuma suna zuwa suna fadawa suna halaka. Shi kuma annabi ya ce ni kuma ina kewaye a wurin, idan mutanen sun zo za su shiga ina kore su, ina tunkuɗe su akan kar su shiga. Amma wasu saboda taurin kai da naci sai sun kutsa ko taka ne a basu. To so da haka ashe kenan abin muke so mu ji hankalinmu a kan shine san annabi shine bin annabi, kuma bin annabi shine zai kai ka zuwa ga son Allah. Idan kuma Allah ya soka ga kuma abin da zai yi maka. Yi ma annabi da'a shine abin da ke sa mutum ya je ya shiga gidan aljanna. Allah ya azurta mu da son annabi da kuma bin annabi sau da kafa gwargwadon iyawanmu. Za mu iya ƙara aya da yaran ma? To bismillah.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Na'am.
ذرية بعضها من بعض. والله سميع عليم.
Na'am, Allah Ubangiji yake cewa inna Allah astafa Adam, lalle Allah ya zaɓi annabi Adam alaihi salam, wa Nuhan, kuma ya zaɓi annabi Nuh, wa ala Ibrahim, da kuma ala Ibrahim, wa ala Imran, da kuma ala Imran, alal alamin, akan dukkan talikai na zamanin da suka rayu a cikinsu. Zurriyatan ba'duha min ba'din, zurriya ce ɓangaranta daga ɓangaranta. Ita zurriya ana kiran iyaye da zurriya, ana kiran ‘ya'ya ma da zurriya. Ɗa ɗaya ana iya kiran shi da zurriya, uba ɗaya ana iya kiran shi da zurriya, hakanan iyayen ma ana iya ce musu zurriya. Wa mimman hamalna ma'a Nuhin wa min zurriyati Ibrahim, anan aba ake nufi. Ko dai kalmar ya zama an ɗauko ta ne daga zara'a, wato khalaqa kenan. An kira zurriya zurriya saboda Allah ya halitta su. Kun ga da iyaye da 'ya'ya duka halittan wane ne? Halittan Allah ne. Za a iya ce musu zurriya. Sannan ko ya zama daga zarrin, wato zarra, ƙwayan zarra, saboda kowane ɗan adam an halitta shi lokacin da yake tsatso a matsayin da bai wuce ƙwayan zarra ba ko ƙasa ma da haka, to sai ake ce musu zurriya. To waɗannan zurriyan ko dai zama ba'duha min ba'din, sashen su daga sashen su ne, iyaye ne suka haifi 'ya'ya, su ma 'ya'yan suka haifi 'ya'ya, kun ga jikoki ne, tattaɓa kunne ne, haka dai sashi ne daga mene? Daga sashi. Ko kuma ya zama sashinsu suna taimakon sashinsu, suna ƙarfafan sashinsu, kamar yadda Allah ya ce wal mu'minuna wal mu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd. Kenan at-tanasur wa at-ta'yid. Sai Allah ya ce wallahu sami'un alim, Allah mai ji ne kuma masani ne. Sifatu sam'i wal ilm. To sai mu dawo inna Allah astafa Adam, Allah ya zaɓi annabi Adam. Annabi Adam Allah ya zaɓe shi da abubuwa guda biyar kamar yadda malaman tafsiri suka faɗa. Alhafiz Ibn Kathir ya kawo su, haka Imam Al-Qurtubi ya kawo da wasu daga cikin malamai.
Allah ya zaɓe shi bi khamsati ashiya. Na farko, khalaqahu bi yadihi. Allah ya zaɓe shi, ya halitta shi da mene? Da hannunsa. Sannan allamahul asma'a kullaha. Allah ya zaɓe shi, ya sanar da shi sunayen wasu abubuwa gaba ɗayansu. Allah ya zaɓe shi ta inda ya umarci mala'iku su yi masa sujuda. Duka wannan akwai ayoyi, babu lokaci ne, na san kowa ma na hararo ayoyin da suka yi magana akan kowace gaba daga cikin gaɓoɓi. Sannan abu na huɗu, askanahul janna. Allah ya shigar da shi ina? Allah ya shigar da shi cikin gidan aljanna. Sannan kuma ja'alahu abal bashar. Allah ya sa ya zama shine Abul bashar, annabi Adam alaihi salam. To Allah ya zaɓe shi da wa'annan abubuwa guda biyar wanda ya bayyana, da wasu ma wa'anda ba lalle mutane su sani ba. Sannan wa Nuhan, haka nan Allah ya zaɓi annabi Nuh, ya zaɓe shi a matsayin shi na manzo na farko. Shi ma aka ce ya zaɓe shi da abubuwa guda biyar. Abu na farko, annabi Nuhu ana ce mishi Abul bashar athani ko Adamu Thani. Mun fahimta? Shi ne annabi Adam na biyu, ko kuma uban mutane amma na biyu. Kun san bayan annabi Adam ya gama rayuwa, da aka zo an hallakar da mene? Da kowa da komai, sai shi da wanda aka tsallakar da su a cikin mene? A cikin jirgin annabi Nuhu. Sai ya zama kuma shi ne yanzu Abul bashar. To sai ake ce mashi Adamu Thani ko Abul bashar athani. Allah sa mun fahimta. To shi ma Allah ya zaɓe shi. Bayan shi kuma ba wanda aka ma wannan, babu wasu da aka tafiyar da su gaba ɗaya, sai aka tseratar da wasu ɗan tsiraru. Sannan abu na biyu, a Allahu umrahu. Allah ya tsawaita rayuwarsa, musamman wurin da'awa. Kana iya cewa wani annabin ya fi shi tsawon rayuwa ko? To amma ba a samu annabin da Allah ya fito ya faɗa a fili cewa ya yi tsawon da'awa irin shi ba. Falabitha fihim illa 50 ama, shekarun da'awa shekara dubu ba nawa? Ba 50. Kun ga Allah Ubangiji ya tsawaita rayuwarsa akan haka. Sannan Allah ya zaɓe shi ta yanda Allah ya amshi addu'arsa akan kafirai da kuma masu imani. Inni rabbi la tazar ala ardi min al-kafirina dayyara, zuwa ƙarshe. Sannan abu na nawa? Na huɗu ko? Hamalahu ala safina. Har ya zama wani proverb, ya zama wani masal ko? A cewa yan jirgin annabi mene? Annabi Nuhu. Ana nufin yan tudun mun tsira kenan. Ya ce jirgin annabi Nuhu. To Allah ya zaɓe shi, aka sanya shi, aka ɗauke shi a wannan kwale-kwale. Sannan abu na biyar, a lokacin annabi Nuhu ne aka zo da shari'a haramta auren 'yan uwa da gwaggwanni da innoni da 'yan uwa, har da albanat ma, wanda kafin nan kana iya auren 'yar uwarka, yayarka ko ƙanwarka, ce ke kin yi fito shikenan kawai ka rigo. Kuma hikima ta Ubangiji da ya halasta kafin hakan, akwai hikima kuma a lokacin da bai ya halasta ba abin kyama ba ne, tunda ta haka za a zo a samu zurriya. Annabi Adam ya zo daga shi sai Hawwa'u, su kadai za su haihu ko? To ta yaya za a samu tanasuli kuma tunda su kadai ne? In hikima ta Ubangiji ko? To ba wani abin kyama ba ne ustazu, kai ma ba dan shari'a ta ce maka haram ba ne ba za ka kalle shi a matsayin mene? Haram ba. Amma dai saƙon shine ana so a gaya maka cewa zamanin annabi Nuhu aka fara wa'annan haramta wa'annan abubuwa. Mun fahimta? Sannan wa ala Ibrahim, Allah ya zaɓi ala Ibrahim. A nan wurin akwai fassara guda biyu game da abin da ya shafi ala Ibrahim da ala Imran. Ko dai ka fassara shi kai tsaye ala Ibrahim, iyalan Annabi Ibrahim, sai zama zurriyarsa, wanda a cikin ana nufin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine fiyayye a cikin zaɓaɓɓun da Allah ya zaɓa a ala Ibrahim.
Ala Imran, ko ka ɗauke shi a matsayin iyalan Imran. Idan ka ce iyalan Imran, shi kuma sai ya zama Imran ɗin guda biyu ne. Akwai Imran wanda baban sa Annabi Musa alaihi salam da Harun. In shi ake nufi a nan kenan, an zaɓi iyalan Imrana saboda an fitar da annabawan Allah a ciki, wanda shi Imran ɗin babansu ɗa ne na su Annabi Dawud. Mun fahimta, akwai annabawa da yawa a tsatson. Ko kuma ya zama Imran mijin Hannatu, wanda za mu zo mu yi karatu a kan shi, wanda shi ne kakan Annabi Isa alaihi salam. Ba sai an ce maka taurin mahaifiyarsa ba, inda ka san wane ne Annabi Isa. Faɗin cewa ta wurin mahaifiyar shi ɓata zance ne, ɓata zance ne. Kamar ka ce zinari yana da kyau ne, baka zo da wani sabon abu ba. Ko ka ce takobi yana da kaifi, baka zo da wani sabon abu ba. Wani ana muƙabala da shi, wani sai yake cewa wai akwai aya ta inganta, sai mushi ah, wai aya ta zo, wai ayar ba ta inganta. Aka ce a'a ustazu, ai aya ba cewa ta inganta. Wai kuma zai gardama, to ba ta inganta ba. Aka ce a'a, gaba ɗaya tam ɗin ba a yi, kawai aya za ka ce, hadisi ake cewa ingantacce, ko ba ka ba ne? To ka zo kana cewa kakan Annabi Isa ta ɓangaren uwarshi, wannan gwaranci ne ko? To saboda ko dai ya zama shi, in shi ne kenan, saboda an zaɓi iyalansa saboda samuwar Annabi Isa a cikinsa. Duk da yake akwai zance da ke nuna cewa shi ma fa Annabi Isa na daga cikin Ali Ibrahim ne. Shi ma cikin wa yake? Ali Ibrahim. To sai mu dawo, ko kuma ka ce Ala Ibrahim ana nufin Annabi Ibrahim ɗin, Ala Imran ana nufin Imran ɗin. Don akan ce aluwa ne kuma shi kaɗai ake nufi. Yanzu mu ce iyalan Ma'aruf, amma shi kaɗai ake nufi. Ka ji ko? Yawa. To ba laifi ba ne in an ce maka ya iyalai, ce lafiya lau, ko da baka da kowa, kai ma iyalin kanka ne. Al na ɗaukan mutum a karan kansa. Cikin Suratul Baqara, wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna. Musa ake nufi, Annabi Musa da Annabi Haruna, ba iyalansa ake nufi ba. Musa nafsuhu wa Harun nafsuhu, amma sai aka ce alu Musa kuma aka ce alu Haruna. To suka ce a nan wurin ma ala Ibrahim ana nufin Ibrahim. Allah ya zaɓi Annabi Ibrahim, shi ma suka ce ya zaɓe shi, shi ma kana iya samun abubuwa guda nawa? Guda biyar. Na farko, ittakhadahu Allahu khalilan wattakhadha Allahu Ibrahima. Na farko kenan. Na biyu, anjahu Allahu minan nar. Da akwai ayoyi ko da kissoshi akan wannan. Na uku, ja'alahu imaman linnas. Ja'alahu imaman linnas, ya zama kuduwa, ya zama imam, abun koyi. Yahudawa suna cewa nasu ne, Kiristoci na cewa nasu ne, mu ba muna cewa ba ne, mu namu ne, Allah ne ya ce namu ne. Mahaliccin shi mahaliccinmu ya ce namu ne. Ma kana Ibrahimu yahudiyan walakin kana musliman. Millata abikum huwa sammakumul min qabl wa fi hadha. Saboda haka Allah shi ya ce namu ne kuma namu ne. Abul anbiya. Sannan abu na uku ko na huɗu, na biyar ma dai. Na'am, na farko wanne muka ce? To na faɗi Abul anbiya na huɗu ko? Shine Abul anbiya. Abul anbiya waye? Shaykhul mursali, Annabi Nuh shine shaykhul mursalin, wannan title ɗinsa ne. Shi ana ce mishi Abul anbiya. Shi kuma wane? Annabi Ibrahim. Sai na biyar shine wanda Allah ibtalahu Allahu bi kalimatin kuma fawaffaqahu fa atammahunna. Shine Allah ya jarrabe shi da wasu abubuwa guda biyar, kowanne nauyi ne mai zaman kansa.
Kuma Allah ya bashi tawfiki kuma duka ya cika su. Wa izibtala Ibrahima rabbuhu bi kalimatin, shi yasa har Allah ya yabe shi ya ce wa Ibrahim allazi waffa. Ala Imran mun gama magana akai ko? Ko dai ya zama Ala Imran iyalansa saboda annabawa da aka samu, ko ya zama shi Imran din a karan kansa shi ma an yabe shi saboda yadda aka samu Nana Maryamu a matsayin mene diyarsa, ita kuma ita ta samar da Annabi Isa alaihi salam. Allah ya zaɓe su, ya fifita su, ya ɗaukaka su alal alamina akan dukkan talikai, sai ya zama alimi zamanihi, talikan zamaninsu. Kuma waɗannan mutane guda biyu da aka ambata, Ala Ibrahim da Ala Imran, kusan kaso mafi tsoka na annabawa duk a cikinsu suka fito. Duk a cikinsu suka fito. To insha Allah ta'ala mun zo kan gaba, ko ba haka ba ne? Mun zo kan gaba, za mu tashi inna Allah astafa Adam. Mun gama ta zurriyatan, mun fassara, sai mu ci gaba daga kissar ita matar Imran insha Allah. Dama nan shimfiɗa ce Allah ya yi kafin a isa inda ake so a je din. Allah ya faɗa maka cewa duk waɗanda za su fito ɗin nan zaɓaɓɓu ne, kuma sun fito cikin tsatson mene? Zaɓaɓɓu mutanen kirki. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imanin mu. Allah ya yarda da mu, ya yarda da ayyukan mu. Abin da muka faɗa na daidai ba daga gare mu ba ne, tawfiki ne daga Allah. Allah ya ba mu ladan faɗi, ya ba mu ladan saurare, ya ba mu ikon aiki da abin da muka faɗa. Malam Ma'ruf, me kake so ka ce? Kana ta ɗaga hannu kamar za ka tsore min ido. Kana son ka je alwala kuma kana son ka yi tambaya. To duka za ka yi. Yi tambayar, in kai gama sai ka je kai alwalan kafin a kira sallah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amin.
Malam, tambaya na wurin abubuwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya haramta. Wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna harama alaikum sai huququl ummahat wa ba'al banat wa man al mahat, to shi din yake so ƙara tambaya.
Shi ɗin wannan kake so karanta?
Wa man al mahat wa kadata lakum ila wa qal wa qira'atu su'al wa qira'atu.
A kai ba qira'atu su'al ba, kana ta karanta abubuwa ne mara irin naka, amma dai na gane hadisin. Yanzu me kake so a fassara maka?
Wa man al mahat.
Wa man'in wahatin shine da kwaɗayi da ruwa. Man' anta tamna ma wajaba alaik wa tatma fi ma la tastahiqu, shine mutum ya zama man'in, abin da yake shi ya kamata ya cire ya ba da na haƙƙi, ya hana, ya ƙi ya cire. Musamman zakka ba zai cire ba, aikin alkhairi da ake so a yi da dukiyar shi shi ba zai yi ba. Amma kuma a lokacin da aka zo ana raba ma masu ƙananan ƙarfi ma, kuma shi ma yana mene? Yana sa rai. Abin da ya fi ƙarfin shi ya isa ma ya yi, amma an zo ana yi mai ƙaramin ƙarfi wanda shi a gidan shi ma ba zai iya providing wannan abin ba, amma kuma yana kokowa da su kuma wurin karɓa. Mutum ne mai kuɗi yana fidda zakka, amma kuma wani alhajin yana bashi zakkan, amma kuma in shekara ta yi alhajin bai aiko mushin ba har lissafi, to wani fa bai aiko ba ko lafiya, kuma shi ma mai badawa ne. Ya kamata a ce ya girmi wannan, in an kawo an kawo, in ba a kawo bai cikin mene, bai cikin lissafin shi. To man in wahad, ka hana abin da yake kai ya kamata ka fitar, amma kuma kai kana son wanda ba nakan ba ne sai an baka, son banza. Sau da yawa mai son banza kuma yana da rowa. Malami haka ne? Sau da yawa ɗabi'a ce, amma ba lalle ba ne ya zama haka. To shine abin da ake nufi man wahat kenan. Sai ka ce me a gaba? Ba qira'atu su'al ba, kasratu su'al, yawan tambaya. Amma wannan kace kake so ka gane yawan tambaya. Ya gudu kenan ko?
To, la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'ukum. To ya gudu. Ina jin akwai sako da za a gabatar kamar yadda aka gabatar da shi sati 2 da suka wuce. Insha Allah ta'ala za mu ba da dama don a gabatar da shi. Sannan akwai wani ɗan uwa da ya yi abin alkhairi, man sana'a lakum fakafi'uhu ko? Wani ɗan uwa ya yi abin alkhairi a masallaci, muna addu'a Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi. Allah ya saka masa da alkhairi. Ba lalle kowa ya gane me aka yi ba, amma ko ɗan yaya ne, wato mutum ya nuna damuwa da abin da ya damu al'umma yana da kyau, ba girman abin ba. Yana zuwa masallaci shi ya lura cewa kamar wannan abin sa takardun step ɗin da aka yi guda ɗaya ne, kuma ga space da za a iya ƙara step ɗin. Kuma shi ya yi lissafin shi. Kai lissafin ka gano ma ya kamata a ƙaran shi kaɗai ka ce ya kamata a yi, ka yi ƙoƙari. Ko ba haka ba ne? Tunda takardun goya su ake a wasu wuraren da yawa sun yi yawa. To haka nan ya gama nashi aikin kuma ya nemo wanda zai yi, ba mu sani ba, aka ba shi kuɗi kuma ya zo ya yi aka raba. Kawai shi dai ya ce mana wane ya yi kaza, ya yi kaza. Sannan kuma ya ce a irga handle handle na masallacin gaba ɗaya a sabunta su, kuma duka an sabunta su. Muna addu'a Allah Ubangiji ya saka masa da alkhairi, ya kuma yauƙaƙa dukiya, ya kuma kare daga dukkan sharri, ya ma zuriya albarka. Insha Allah ta'ala za mu tsaya a nan, wanda yake son magana sai ya taso ya yi magana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Wa ba'd, assalamu alaikum warahmatullah. A satin da ya wuce, shugaban kwamitin masallaci, kwamitin gudanar da karatu ya miƙe ya yi jawabi ga mutane, kuma ya ambata cewa za a ba da account number don taimako da mutane za su bayar. To bayan lokacin mutane da yawa sun ta magana gaskiya, ba su ga an bayar ba, ba su ga an bayar ba. To abin da ya kawo tsaikon, sun tuntuɓe mu a kwamitin masallaci babba, kuma muka ba da shawarar ya kamata mu samu account ne na masallaci wanda zai biya sunan masallaci. To mun tuntuɓa kuma mun bi process ɗin, gaskiya yana da ɗan tsawo. Ba yanda muka zata ne kwana ɗaya biyu za a samu ba, musamman yanzu akwai wasu ƙa'idoji da aka fito da su masu ɗan wahala. So sakamakon haka muka yanke shawarar cewa za a kwamitin muka ce musu to a cikinsu su samu mutum ɗaya wanda suka amince ma a ba da account number shi a fara amfani da shi. To sun zauna sun tattauna kuma sun yanke shawarar cewa Alaramma Malam Ahmad Muhammad za a ba da account ɗin shi, kuma za mu rubuta kowa zai gani. Saboda haka duk wanda yake da niyyar ba da taimako ya saka a wannan account ɗin har kafin lokacin da za a samu account na masallaci insha Allah. Wanda za su ba da a hannu to za su iya ba wa Malam Ahmad ɗin ko ɗaya kowa daga cikin 'yan kwamitin da aka samu aka bayar, in Allah da saƙon zai isa. Kuma kamar yadda ya faɗa, suna da kyakkyawan tsari da shiri na duk ƙarshen wata ne aka ce ko? In Allah da za su riƙa, to, a yanda aka shirya, Lahadi na, ok, na ƙarshen wata ko, ok, Asabar da Lahadi na kowane ƙarshen wata. Lokacin za a yi ma mutane bayani me aka samu kuma me aka yi na ƙarshen wata. Ok. Wani watan ciki? A'a, abin da nake cewa watan rana ko watan wata? To. Eh?
Ok. To, yawa, to watan albashi. So Asabar da Lahadi na ƙarshen wata za a tunasar da mutane game da neman gudunmuwan, kuma ana sa ran Allah da kowa ya bada abin da Allah ya hore mishi, komin ƙanƙantan shi, saboda ya samu tarayya da cikin ladan. Dan sati mai zuwa bayan wannan kaga zai zama Asabar da Lahadi na farkon wata kenan. Za a yi ma mutane bayanin me aka samu kuma ya aka yi dai insha Allah. Allah ya taimake mu, Allah ya saka mu kowa da alkhairi. Shikenan kuma ne. To, assalamu alaikum warahmatullahi.
Yanzu dai account number, in kun shirya ku samu wuri a allon can ku rubuta kuma ku tura a platform. Cikin hanyoyi biyun, wani bai da wayan hawa WhatsApp ɗin. Sai a rubuta allo kuma a sa a platform. Allah ya bada iko.
Wannan satin yau da gobe shine za a fara, za a buɗe asusun kenan na bada, wanda zai bada kuɗi ne a hannun Allah ya tafi samu 'yan kwamitin kowanne daga ciki a bashin Allah da saƙon zai isa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kowa ya ji ko? Sannan kuma a yi haƙuri kafin Allah ya sa har a buɗe account number na masallaci. Idan an tura ɗin, a ɗan riƙa ɗan tura receipt, musamman shi wanda yake da shi. Wani kuɗin za a tura ba ga alert ba. Irin wannan jinkirin a riƙa turawa saboda shaida zai taimaka insha Allah. In ma baka tura ba kai saving, ya zama dai akwai shaida. Kuma musamman ma na ga kamar ɗan kasuwa ne, kada a riƙa tura mai kuɗaɗen kasuwa, ya riƙa tura mana ko? To saboda haka abin da ya kamata kenan. Za mu mika abin magana ga babban malaminmu, Malam Muhammad Kabiru Sufi, wanda insha Allah zai mana addu'a. Kuma ina roƙon shi cikin wayanda muka roƙa ma addu'a, a ƙara yi ma wanda yake shayar da al'umma ruwa addu'a shi ma. Yau an ce na'am, saboda saƙon yana isa ko? Shi ma a ƙara sanya cikin addu'a, Allah ya ƙara ma dukiya albarka. Ni ma kuma ina barin addu'a a wurinka da wurin 'yan uwa.
Bari mu fara da malam to. Muna roƙon Allah, muna tawassuli da wannan zaman da muka yi tun daga farkon shi har zuwa yanzu. Allah maɗaukakin sarki, muna tawassuli da wannan zaman, Allah ya biya ma malam buƙatunsa, sannan ya biya muna buƙatunmu baki ɗaya. Sannan wanda ya gyara muna wannan kabir nan da kuma handle handle, Allah ya saka masa da alkhairi. Sannan mai shayar da ruwa, watan wani abu yake a raina, in baka nan a san baka nan. Kun ga tun da ya tafi mun ji shiru, yanzu ya dawo kuma an ga alaman ya dawo. To ka kasance a cikin al'umma, in baka nan ana iya ga an baka nan, ka kana da amfani kenan. Allah ya saka da alkhairi. Wannan ƙalubale akan kai ma daidai gwargwadon abin da Allah ya baka za ka iya yi. Wasu bayan Allah sun yi gwargwadon shayar da malam da alaramma a gurin karatu, sauran al'umma dai sun yi kallo sun yi haƙuri, amma Allah saka da alkhairi. Kun ga ai ya fi a ce an zo babu. Allah saka da alkhairi. Wannan sai ka gane cewa yanzu wannan nan kila ya fi shi tarin kaya amma ya kasa yi. Yana nan hadisi Malam Ma'ruf. Yana nan yana neman a bashi shi ma ya sha, amma kuma yana tarin kaya suna ta numfashi. Allah saka da alkhairi. Eh, Allah saka da alkhairi. Sai zama ƙalubale, ni ma me nayi, kai ma me kai. Allah ya biya ma kowa bukatunsa. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Allah ya shige muna gaba, ya magance muna dukkan matsalolinmu, ya biya muna dukkan bukatunmu. Wanda suka samu karuwa kuma muna roƙon Allah, Allah ya albarkaci abin da suka samu. Gwagware masu neman mata, muna roƙon Allah, matan Allah ya ba su mazaje nagari, mazan kuma Allah ya ba su mata nagari. Wa'inda suka samu kuma Allah ya taya mu, ya ƙara ba mu abin da za mu riƙe su da amana.
Masu ɗaya idan za su iya yin adalci, Allah ba su ikon ƙara na biyu. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.